Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aure Kan Aure. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Bayan da ta iya, dole ta ɗaura ma kanta dakkiyar duniyar nan, ta ce dole na damu Abba. Ka duba fa ka gani, har su Taslim sun fara ganowa kai ba mahaifinsu ba ne. Yara 'yan shekara 4. Yanzu idan suka girma suka ce min waye mahaifinsu, na ce musu me? Na ce mahaifinsu ya manta da su? Iye Abba, shi kansa Abban nata ya soma tausaya mata, don haka ba yanda ya iya. Dole ya soma lallashinta. Ta miƙe gami da cewa su Taslim ba su faɗa maka a makarantarsa an shirya musu fati na musamman ba, kuma kowane yaro ana son ganinsa da iyayensa ba? Ya ce ai ko ban sani ba, ba su faɗa min ba. Ta ce ai ko dai da mamaki yadda suke ta ruruta maganar fatin nan. Na ɗauka sun sanar da kai. Ya ce to shikenan. Idan har ban makara ba zan ƙaraso. Ta ce to shikenan, Abba. Ta miƙe ta fice, babbar motar ta ɗauka ƙirar jeep ta nufi hanyar makaranta. Dan dama direba ne ya ɗau yaran ya gaba da su tun da wuri. Makarantar yaran makaranta ce mai tsadar gaske, ta masu hannu da shuni. Don haka walimar tasu ta musamman ce. Kai da ka ga yanayin gurin ka san an kashe naira. Manyan mutane sun halarci wajen, a cikinsu har da mai girma mataimakin gwamna da muƙarrabansa, don duk da yaransa a makarantar. Dr. Adnan Musawa yana daga cikin waɗanda suka halarci taron, shi da matarsa Sadi Baby. Zainab ma ta zo ita da mai gidanta Mustapha da abokinsa. Don haka Afnan ta saki jikinta kamar babu abin da ke damunta. Yara sun cashe sosai, manyan mutane sun miƙa kyaututtuka. Sannan aka fara kiran ɗaliban ɗaya bayan ɗaya domin miƙa musu kyaututtukansu. Ibrahim abokin Mustapha na gefen Afnan, sai soki burutsunsa yake yi. Wai don kawai ya samu shiga a zuciyar Afnan ɗin, amma abin ya gagara. Zainab da Mustapha su ma ƙoƙarin da suke kenan. Wai ko Allah zai sa a dace. Sai dai ita hankalinta yana kan Adnan da Sadi. Ta ga yadda suka ƙara kyau, fatarsu ta ƙara haske kamar ba su ba. Wani irin baƙin kishi ne ya tokare Afnan ɗin a wuya. Ta kuma ƙi ɗauke kanta daga kallon nasu, don haka duk wani motsi nasu a kan idonta yake. Taslim Adnan Musawa, abin da kunnuwan Afnan ɗin suka ji an ambata kenan. Yayin da ta ga Adnan ya yi saurin miƙewa tsaye a cikin bainar jama'a, yana ƙare ma yarinyar kallo. Kyauta ce ta musamman aka bata, inda sauran mutane ke ta ɗaukar ta hotuna da wayoyinsu. Duk kyautarta ta ɗara ta sauran yaran, sannan aka kira Aslim Adnan Musawa. Kamar su ɗaya da ta macen, yaran sai ka ce 'ya'yan Turawa don kyau. Abin da ya ja musu farin jini kenan a wajen jama'a. In ka kalli bakin Afnan ya ƙi rufuwa, tana alfahari yadda jama'a ke nan nan da 'ya'yan nata. Shi ya sa duk fitar da abbanta zai yi sai ya tofa musu addu'o'i. Daga ƙarshe ne aka kira Siyama Adnan Musawa, aka kira iyayen yara, suka yi jawabi, sannan aka yi addu'o'i, taro ya watse. Afnan ta sassa yaranta gaba, bakinta ya ƙi rufuwa saboda farin ciki. Aslim ya ce, "Momi, wai me yasa kowa abbansa na zuwa amma ke kullum ke kaɗai kike zuwa?" Kafin ta yi magana Taslim ta amshe ta ce, "Ai an ce mu ba mu da abba. Abbanki shine abbanmu ko? Ko Momi?" Kamar ta rabka kuka, murnar tata ta koma ciki. Ta rasa amsar da za ta ba ma yaran, kamar daga sama ta ga ƙafafun mutum a kanta. Tana ɗaga kai ta ga Adnan ne. Muryarta na rawa ta ce, "Ya dai malam, lafiya?" Kafin ta gama rufe bakinta ya ɗauke ta da wani gigitaccen mari. Ya nuna ta da ɗan yatsarsa yana cewa, "Ke ƙaramar 'yar bariki, ki saurare ni, in ba haka ba za ki sha mamaki. Ki sanar da ni abin da na yi miki da har waɗannan yaran muryar da har waɗannan yaran." Muryar ba sassauci ya ce, "Me kike buƙata? Idan dukiya kike buƙata ko nawa ne ki sanar da ni, wannan ba matsala ta ba ce. Amma sunana da kike son ɓatawa ya isa haka. Ya isa, ki gane ko?" Ya ƙarashe maganar cikin ɗaga murya. Ga shi jama'a har sun fara tarata suna faɗa min wai ashe ina da wasu yaran, to ya ishe ki haka, ni ba ɗan iska ba ne ba. Ni ba ɗan iska ba ne kamar yadda kike tunani. Marin ya ratsa Afnan har ta so ruɗewa, da ƙyar ta iya shanye marin tana masa kallon takaici. Ta ce lallai Adnan wuyanka ya isa yanka. Yau ni ce ka mara da yatsun nan naka.
Ta girgiza kai gami da cewa lallai ka cika butul mayaudari maha'inci. Kuma na baka assignment, ka je ka bincika waye Aliyu Musawa a cikin garin Kano. Ko da ƙaramin yaro ya san waye shi. Sannan ka bincika wace ce ‘yarsa Afnan. Idan ka gano, sai mu gane waye mai kalan uba, waye mai taƙama da uban wani. Ta kama yaranta ta ja hannunsu ta ce, ku zo mu je. Ya ja wani dogon tsaki yana faɗin, sakarya, ki je ki kwashi ciki a titi ki haifa, sannan ki rasa da sunan da za ki liƙa musu sai nawa. Aslim ya bi shi da kallo cikin tsawa ya ce, daina kallo na, shege marar uba. Da sauri Afnan ɗin ta ja su ta tura su cikin mota ta rufe, ita kuma ta koma mazaunin direba. Maimakon ta tada motar sai ta kwantar da kanta a kan sitiyarin tana kuka mara sauti. Yaran suka janyo kansu suka kwanta jikinta suna kuka. Su ma kukan suke babu mai lallashin su. Sai da ta gaji don kanta sannan ta soma lallashin yaran, da ƙyar ta samu suka yi shiru. Sannan ta kunna motar ta ja su a hankali. A hankali take jan motar har ta kama hanyar gida. Kamar daga sama Aslim ya ce, wai da gaske momi mu shegu ne? Ji ta yi tamkar ta saki sitiyarin motar saboda firgici. Ta shafi kan yaran ta ce, a'a, ku ba shegu ba ne, shegu su ne waɗanda ba su da uba, ku kuwa ai kuna da uba. Abba, ku kuwa ai kuna da uba ko Abba? Kuna da uba ko? Ai kun san shi. Yaron ya ɗaga kai, Taslim ta ce, amma momi. Ta daka mata tsawa ta ce, ya isa haka. Ganin yadda ta taso musu ya sa suka tsuke bakinsu suka yi shiru. Zuciyarta sai a zalzalarta take yi kamar ta sa hannu a kai ta ta ihu. Bayan da ta iya, ko da ta ajiye yaran gida ofis ɗinta ta wuce. Duk da kanta na mata wani irin azababben ciwo, amma ko da ta isa ofis ɗin nata, ta gaza kataɓus. Zainab ce ta turo ofis ɗin nata ta shigo. Afnan ta ɗago da jajayen idanuwanta ba tare da ta damu da yanayin yadda taken ba. Dan dama tun a makarantar yaran ta lura da yanayin nata. Ta ja kujera ta zauna gami da cewa, wai me ke faruwa ne Afnan? Afnan ɗin ta yi wani murmushin da za mu iya kiransa da yaƙi. Ta ce, damuwa ce kawai Zainab. Zainab ɗin ta ce, na san da haka, amma da za ki ji shawarata da kin manta da batun Adnan. Kin ba ma Ibrahim dama domin bayyana miki abin da ke cikin zuciyarsa. Tunda dai yara ne Allah ya riga da ya raya miki su. Afnan ta ja wani ɗan murmushi ta ce, Zainab kenan. Ai ni tuni na bar Adnan kamar yadda na bar cikin mahaifiyata. Kuma na fita harkarsa, sannan abin da ya min na bar shi da Allah, sai dai ban isa na hana zuciyata takaici da ƙuncin rabuwa da Adnan ɗin ba. Ta ce, dole zuciyata ta yi kuka, amma ni kam na daina na idanu. Zainab ɗin ta ce, ai ko da kin kyauta ma rayuwarki, sai dai ina son don Allah ki ba ma Ibrahim dama. Ibrahim mai son ki ne so na haƙiƙa da gaskiya. Dan tun ran da ya fara ganin ki ya damu zuciyarsa da zancen ki. Adnan Ibrahim abokin Mustapha ne tun suna ABU. Inda aka tura Ibrahim bautar ƙasa zuwa Enugu, shi kuma Mustapha Akwa Ibom. Kin ji yadda aka yi suka rabu, bayan sun gama ne kowa ya dawo gida. Sai iyayen Ibrahim suka haɗa shi aure da ‘yar uwarsa, shi kuma Mustapha ya aure ni. Dan dama tun ina secondary muke tare. Don ko a ABU lokacin da suke shekarar ƙarshe, a lokacin na shiga 100 level. Don haka na ƙara sanin su da abotarsu gami da sanin halin kowa. Wallahi Ibrahim mijin marainiya ne, don matarsa Maryam da kike gani ba ta da hali ko na misƙala zarratan, ni kaina shaida ne. Ibrahim mutum ne mai haƙuri, don ba kowane namiji ba ne zai iya zama da wannan annamimiyar matar tasa ba. In taƙaice miki, yanzu hakan yaransa uku kuma har yanzu yana tare da ita. Tun da nake ban taɓa jin Ibrahim ya ce zai ƙaro aure ba. Don ko an mishi maganar ma cewa yake ba wannan ne a gabansa ba. Mace ɗaya ma na neman gagararsa, ina ga ya ƙaro. Na rantse miki Ibrahim mutum ne na gari, salihi, marar hayaniya. Don Allah Afnan ki ba shi dama ko da na yini ɗaya ne. Na tabbatar da za ki fahimce shi. Please Afnan. Ta yi murmushi ta ce, Zainab kenan. Lallai da 'yar siyasa ce ke. Da za ki ja jama'a da wannan bakin naki. Zainab ta ce, ba haka ba ne Afnan, gaskiya na faɗa miki, ki yarda da ni. Afnan ta ce, shi kenan, zan yi tunani. Zainab ta ce, wane tunani kuma yanzu haka yana ofis ɗina a zaune fa. Don Allah Afnan ki taimaka kar ya ga gazawata. Ta ce, kai ke ko Zainab kin cika naci, je ki shigo da shi. Ai ina nan.
Cikin murna ta ce, "Thanks Afnan, thanks Afnan." Ta fice da saurinta. Afnan ɗin ta bi ta da kallo, zuciyarta na mata saƙe-saƙe. Sai jiyo sallamarsa ta yi, da hannu ta yi masa nuni da wajen zama. Ya samu waje ya zauna. Ya yi kyau sosai, yana sanye da ƙananun kaya, ya ja kujera ya zauna ya ce, "Godiya ta tabbata ga sarkin sarakuna, sarki Allah, yabo ya tabbata ga shugaba so da masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Afnan, ban san irin farin ciki da godiyar da zan miki ba kasancewar saurara ta da kika yi ba." Da ƙyar ta iya ƙirƙiro wani dariya da bai kai zuci ba, ya ci gaba da cewa, "Alamun damuwa a tare da ke, da za ki ban dama, da na dawo miki da farin cikin da kika rasa." Afnan ta dube shi ta ce, "Ta ya baƙin cikina da damuwata za su ragu idan har na baka dama?" Ya ce, "Abu ne mai sauƙi Afnan, tunda har sonki ya fasa ƙirjina, ya tsaga zuciyata, ya shige gami da sama ma kansa mazauni. Tabbas babu abu mafi siddabaru a duniya da ya wuce kasancewar so a zukata. Lallai idan ba Ubangiji ba, babu wanda ya isa ya ƙaddara wannan. Afnan, zan dawo miki da murmushinki da kika rasa a baya. Zan dawo miki da fara'arki da kika rasa a baya. Sannan na dawo miki da farin cikinki a duk inda yake. Na miki wannan alƙawarin." Afnan ta ja wani gajeren murmushi a lokacin da ta tuna da kalaman Adnan ɗin da yake ce mata, "Afnan, ina son ki, ina ƙaunar ki. Son ki zai kashe ni, idan har na rasa ki mutuwa zan yi." Ta girgiza kai ta ce, "Maza kenan, yau kuma ta nan aka ɓullo, wato zan dawo miki da murmushinki, fara'arki da kuma farin cikinki." Ta ce, "Yanzu idan na ce duk zancen nan tsari ne, sai ka ce ba da gaske ba ne ba ko?" Ya ce, "Kar ki yarda da zuciyarki ta raya miki haka Afnan. Wallahi son da nake miki so ne ba wai irin son da kike tunani ba ne. Ki yarda da ni Afnan. Ba zan taɓa cin amanarki ba, ina miki son da zan iya sadaukar da raina a kanki. Ki yarda da ni." Ta ce, "In dai Afnan ce, ta baka dama Ibrahim, domin ta ga gudun ruwan soyayyar taka." Wani murmushi ya ja sannan ya ce, "Wannan ruwan Afnan ba shi da ƙarshe." A sake ta tana kallonsa ta ce, "Yanzu dai gida zan je, jibi ina gayyatar ka gidanmu. Don dama ai ka daɗe da cusa kanka wajen mahaifina." Shi ma miƙewa yana faɗin, "Irin wannan zuƙeƙƙiyar matar idan na yi sanya, ai sai na ga sanya." Dariya ta dukkansu suka fice. A daidai inda masinja ke zama ya miƙa mata wata takarda. Ya ce, "Ga shi Hajiya, aka ce wai na baki." Ta amsa suka ci gaba da tafiya ba tare da ta duba takardar ba. Zainab 'yar sa ido tana maƙale a ofis ɗinta tana leƙen su. Ta ce, "To fa, farawa da iyawa." Afnan ta yi saurin amsar ta da cewa, "To 'yar sa ido, gida na nufa." Ta ce, "To sai mun yi waya kenan." Tare suka wuce. Ibrahim ya raka ta har bakin motar ta ya ce, "A bani dama na kai ki har gida mana madam." Ta ce, "A'a, ka bar shi, in Allah ya yarda zan isa gida lafiya." Ya ce, "To shi kenan, Allah ya kiyaye. Sannan ki gaishe min da yarana." Murmushi kawai ta yi sannan ta faɗa motar da ta fige ta sai da ta ɓace da gani. Sannan ya jiyo daga inda yake tsaye. Tun da Afnan ta dawo gida kasala da ciwon kai suka rufe ta. Don haka ba ta samu damar warware takardar da masinja ya ba ta ba. Washe gari ba ta yi niyyar zuwa ofis ba, don haka wata jallabiya kawai ta saka mai dogon hannu bayan ta yi wanka. Har za ta fice ta hango takardar, ta sa hannu ta janyo ta. Takardar sammaci ce daga kotu. Idanuwa waje ta ce, "Shin masinja mantawa ya yi ya ba ta ko kuwa yaya?" Tambayar da ta yi ma kanta kenan ta warware takardar ta soma karantawa. Tabbas tata ce, sammacin ita aka yi ma. Ƙirjinta ya yi mummunan bugawa ta ce, "Tabbas Adnan ya ɗebo ruwan dafa kansa, wato ita yake ƙara a kotu." Abin da ta faɗa kenan. Sannan ta yi saurin juyawa ta nufi sashin Abban nata da sauri, hannunta har ƙyarma yake yi. Yana zaune a saman kafet yana break bayan ta nuna masa takardar ne. Kwaf ɗin da ke a hannunsa ya ajiye, ya ɗago kai yana murmushi. Ya ce, "Wato Adnan ɗin ne ke ƙararki a kotu. Adnan kenan, ciwo ne kawai ya hargitsa shi. Kuma wannan wani dama ce da zai gane ko shi waye. Gyara zamanki. Gyara zamanki ki karya. Allah ya kai mu ranar, zan tanadar miki shaidu. Ki kwantar da hankalinki.
Ba ta ce masa komai ba, ta zauna suka yi break ɗin tare. Bayan sun gama break ɗin ta ce, "Amma Abba, kafin zaman kotu ina son zuwa Abuja na gano Momi, kwana 2 ɗin nan ina yawan tunani. Ga faɗuwar gaba da ke damuna, kullum idan na kwanta sai na yi mummunan mafarki a kanta." Ya ce, "Tashi ki je ki sha kuruminki Afnan. In Allah ya kai mu ranar Asabar za mu je ki ganta. Tunda zaman kotun naku ranar Monday ne." Cikin jin daɗi ta ce, "Yauwa Daddy, kai ma za ka je?" Ya yi murmushi ya ce, "Ni ma zan je har da su Inna da Taslim da Aslim." Cikin jin daɗi ta ce, "Na gode Daddy." Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.